Wannan kawar ke ce take bin mu.
A'a, kaga inda duka kalle ta, haka nan ni ma na kalle ta.
To na ga tun da na tsaya ni dai ba ta ganni ba, ke take kallo.
Kai faɗi gaskiya, ko kai take kallo?
Me zan dawa ga ya kamar wata belbela, kafanta duka sun bullo. In wanda ma kina wurin da ni da ita sai dai a ɗabi yan kallo.
Kamar da gaske dube shi. Waya nake ganin kana kallon ta kamar akwai shirin da kai shirya ne.
A baki dai na wanga zance, ni fa akan batunmu ne na dauniya. Abin da ya rage tsakanin mu na biya kuɗin ki sai aka yi kaya. Amma ki zo kina batun wata bayan ni da ke batun mu ba karya. Aure idan akwai batun zargi a cikinsa babu fa'ida shi ma. Waya ina ta bi ina rarrashin ki sai ka ce uwa ta ce ke. Idan ba za ki yi haƙuri ba ki je ki bani ko ki ɗau hanya ki riƙe. To bara in jaddada miki, ai da na ganta gunki yanzu na kurmunce.
Ƙaunar ka da ƙaunata ya makale ni a kulluna.
Ni ma ƙaunar ki da ƙaunata ya makale mi a 'yan mata.
Dalin ga ruwa na sanye ka sha, a zuciyarka za ka ɗan numfasa.
Gaji daidiyar gida ta Fulani, a kan ki dole zana hau. Ke bari ma ki je ni kan batun auren mu da ni da ke a bar shi ma na ba. Na samu wace za ta bani kulawa, abinci kwai a baki har ma masa.
Ki ba mu ko anan mu sha iska.
Da ganin ki an gaba kuwa dan baki kalar shigar irin ta shirme ba.
Idan ba za ka damu ba ka kira ni da gimbiya ko ko matarka. Kuɗi akwai shi har gida, in za ka biyo ni sai mu je mu ɗan huta. Na maka shimfiɗa ka yau bacci haka, in ka tashi sai na wanke ka.
Da waya nake ganin kina toshe hanci, koko dai akwai matsala?
A'a, bar batu na 'yar matsala. Kawai muranka ce take damu na yasa kake gani akwai matsala.
Haba, ni ma da wasa dai na miki. Amma in tambaye ki manyan mata, ni sai zuba nake kamar kurna. Je garin ku bai da nisa, ko da kafa na zuwa a bar sona. Da na ga man da ke cikin motar bai kai rabin kwata ba na kona. Aka tai ta sani na ta zabga gudu, ita wai a dole za ta sha iska. Kin san gidan su babu ko taya, bare a ce batu na dan harka. A cikin garin akwai mutane ko kuma da yake kaɗai kika zauna?
Garin mu kam akwai mutane, amma cikin su babu wanda ke sona.
Nesa.
Mu bar batun kawai mu sha sha'anin mu, auren mu ne shine muradina.
A'a, ke ɗaya ki bani amsa ta, auren ki yanzu ko na ma fasa?
A'a, tambaye ni yanzu na shirya. Auren ka ne ba za na fasa ba.
Ji gaskiyar batun a bakin ki, idan yanzu zaki sa in kore ki.
Cutar corona shi ya karɓa, bana nema a yanzu gashi na samu.
Ye?
Gashi na samu.
Kika ce?
Yanzu gashi na samu.
A radu ki fi makoronan tun da a zuci so kike ki shege ni. Burin ki yanzu tun da kin samu, ni mata nan ki zo ki tsotse ni. Zaman wuta da auduga shi zamu yi, kin ga ai abu masifa ne.
A'a, ne da kai amana ne. Auren mu ne da kai ko tilas ne.
A ina kika ji inda an ka faɗa auren mu ni da ke fatilas ne? Ke bani wata 'yar hadisi ko kuma so kike inda na zagi ne?
Bar batu na zagi, ni ba da wasa ne, batun haramun ne.
Ƙarya kike na ce ki bar nan ko in kira mijin yawa ya kama ki. Yar banza.
Sardauna Mix.
Da Allah 'yan mata, ko zan iya sanin sunanki?
Sunana Jummai Reza.
Jummai Reza.
Jummai Reza. Kowa ya ɗebo da zafi bakinsa, masu iya magana na cewa barewa ba ta yi gudu ba ɗan ta yi rarrafe. Jummai Reza.
Na Ministry of Education zaka kai ni.
Kuɗin ki 300 ne.
A'a, 200 zan baka.
Kamata ya ce 1000 ma za ki bani.
Jummai Reza ko to ko wuka ne za mu haɗu da ita, kuma wallahi sai na yi maganin ta.
₦20,000 ya bani.
Eh, kalli idanuwa na, ɗan iska ne ni zaki rashin kunya?
Ni za ka buɗe ido?
Ke?
Kai, ni za ka buɗe ido ko ka manta Jummai Reza ce?
Jummai Reza.
Sannu na na gaggen sarkin kwalliya.
Ba dama a yi kwalliya sai ka ji ana cewa yana kwalliya, uwa na kwalliya, mai gida yanzu ni ba zan maka kwalliya ka ji daɗi a ranka.
To ai kwalliyar da kike ba dan ni kike.
Akwai takardar da zan baki ki kai wa MD, idan ya sa miki hannu kuɗin ki za su fita kuma za ki fara aiki.
Ki ko kika samu wannan kuɗin mai uban yawa haka?
Amma kin san ina neman aiki ko?
Wallahi sai ka ban kuɗi na. Ba inda zan je sai ka biya ni kuɗi na wallahi.
Duk wayewa ta ni take so ta nuna ta fi ni wayewa kenan. To in ke raina yawo zabo na yawo. Wata ran za mu haɗu.
Sai ki je ki shakata yanda kike so.
Wai kai yaushe zaka canja wannan halin naka?
Ki je ki tattara kayan ki ki bar gidana.
Dama na riga na gaya miki ni tantirin ɗan iska ne.
Jummai Reza.
Har gidansu ta kai ni, ta rufe ni a ɗaki ta tara min jama'a.
Na shiga uku. Kada ya ce mutumin nan ya gane.
Ma'aikatanmu tana son mutum mai ilimi wanda ya san daraja al'umma, ba irin ki babban lagaga.
Faɗuwa ce ta je zama yanzu nan na sauka a wani natar na manta wayana da kayan ankon bikin ƙawata da za a yi kwanan nan. Idan ba dama ka dan ara min wayan ka minti 2 dan kira shi in Allah ne kaga sai ya dawo min da kayan.
Jummai Reza. Wanda ya ba da umarnin wannan ƙataccen shiri shine Hafizu Uba. Jummai Reza.
Ba na ce ka rabu da ni ba?
A je a aiwatar da abin da na faɗa kawai.
Idan har ba za ka iya taimaka min da abin da ke damun zuciyana ba, ka bar ni kawai.
Ni fa da kuka gani nan, soyayya an dai ba ta Allah da ma'aikinsa ba, to ba wata soyayya da zan sake ba wani ɗan adam shawara.
Me yasa ka tsane ni? Me yasa zuciyarka ta tsane ni? Me yasa ka daina sona?
Ita soyayya ana yin ta ne bisa yarjejeniyar zuciyoyi guda biyu.
Ban gane ba me yake nufi, kina nufin kin daina sona?
Soyayyan nan dai guda ɗaya ce tak. Wallahi in mutum ya ce yana son ki, yana son ki.
Ina so ka sani in har baka rabu da ni ba, sai na yi ajalinka kamar yadda kai ma kai yunkurin ajalina a baya.
Ka kiyaye da abin da za ka yi.
Ka yi min kurman zance, ban gane abin da kake nufi ba.